Bayan wata ɗaya, misalin ƙarfe 12 da mintuna na ranar Asabar, Jidda ta gama shiryawa cikin wata atamfa Super Gold Edition, ɗinkin riga da siket. Fasarta yadda kayan suka zauna a jikinta ɓata lokaci ne. Zama ta yi a falo tana jiran Almudan ya dawo daga fat ɗin Intisar don ya yi mata sallama. Tunanin zamansa ta ci gaba da yi, tana ganin tamkar komai a mafarki yake faruwa. Yadda Intisar ke mu'amalantar ta da juriya gami da haƙuri, ga tsantsar ƙaunar da mijinta ke mata. Har wata 'yar ƙiba ta kwanciyar hankali ta yi, ta ƙara fari sosai. Tana cikin wannan tunanin ne Almudan ya shigo yana mai faɗin, "Fitar nan ba za ta yi ba yau, maman bebi ba ta jin daɗi." Ta zaro idanu da fuska ta ce, "Allah sarki Anti Intisar. Babu komai, bari in je in ga jikin nata." Tana gama faɗin haka ne ta miƙe za ta bar falon. Saurin jawo ta ya zuwa jikin shi yana murmushi. Ita ma murmushin take yi masa yayin da ya tsira mata ido. Ya ce, "Mu je in kai ki don na yi sauri na dawo, kin ga babu kowa a gidan." Ta ɗan turo baki ta ce, "Me yasa Anti Intisar ba za ta je ba? Gidan ai ba baƙonta ba ne." Ya ce, "Tana son baku ku yi sirrinku ne shi yasa." Murmushi ta ce, "Wane sirri kuma? Kawai dai ba ta ra'ayin zuwa ne." Murmushi ya ce, "Tana da gaskiya, bai kamata za ki je gidanku ba wannan lokacin, na farko ba ta biki. Ba wani nan, ƙila ma kai ne ka hana ta." Zaro ido ya ce, "Au, sharrin da za ki min kenan ko?" Dariya ta, shi kuma ya soma ƙoƙarin haɗe bakinsa. Haɗe rai ta ce, "Haba Habibi, bai kamata ba, ka ga na yi kwalliya ta, za ka iya ɓata min." Ya murmushi ya ce, "Dama ai saboda ni kika yi, ko ba haka ba?" Ta ce, "Ni o'o, sabida mami na na yi applying ɗin kwalliyan nawa." Ya buɗe baki alamar mamaki ya ce, "Ko za ki fa ai ko za ki fasa zuwa yanzun nan?" Ƙafarta ta soma bubbugawa ya ce, "Inye, wannan irin buga ƙafa haka? Bari in zauna ki ci gaba da bugawa." Zaro ido ta ce, "Don Allah ka yi haƙuri." Murmushi ya yi tare da rufe bakin shi da wani musulmin kiss. Ɗagowa ta yi ta ce, "Mu je don Allah." Ya ce, "Sai kin ƙara min tukunna." Murmushi ya ce mata, "Ɗaya bai ishe ni ba, sai kin ƙara min." Ta ce, "Allah?" Ya ce, "Allah kuwa." Murmushi ta ce, "To na yi maka alƙawari, amma sai na dawo." Ya murmushi ya ce, "To shi kenan." Riƙe mata hannunta ya suka fita, shi ne ya buɗe mata mota ta shiga ya rufe, sannan shi ma ya shiga ya soma direbin. Suna ta faman hira suka ƙarasa gidansu Jidda. Yana fakin ta yi saurin fita ta shiga cikin gidansu da sauri. Mami ta gani a tsaye. Sai sisters ɗinta a zaune suna ta hira. Da gudu ta je ta rungume mami suka gaggaisa, sannan ta ƙarasa wajen sisters ɗin nata. Suna rungume da juna suna yaushe rabo. Sai bayan mami da Almudan sun gaisa sannan ya juya ya koma gida. Da mamaki mami ke kallon 'ya'yan nata wanda ko ba su faɗa ba ta san suna cikin kwanciyar hankali don kowacce ta ƙara fari da ƙiba. Jasmine ce ta ce, "Jidda, sai kuma ɗaurin aure ya juye zuwa ga Ahmad. Na yi matuƙar mamaki." Dariya Jidda ta ce, "Ni ma na yi mamaki sosai don ban sani ba sai bayan an kai ni." Anisa ta ce, "Gaskiya a Hawaz ya yi wa Ahmad halacci." Jinjina kai Jidda ta yi ba tare da ta ce komai ba. Sumi ta ce, "Yaya Intisar, lafiya ƙalau wallahi, na yi mu zo tare ta ce wai a'a. Daga voice ɗinki ma na fahimci kun fahimci juna, to na taya ki farin ciki. Ƙwarai da gaske Anti Intisar na da kirki, ba kamar yadda muke ɗaukanta ba." Nan fa hira ta ɓarke, kowacce na ƙoƙarin baiwa 'yar uwarta labari. Sai bayan magariba kowacce mijinta ya zo ya ɗauke ta zuwa gida. A wannan satin Jidda ta fara attending ɗin lecture a makaranta. Dole Almudan ya ɗauko mai taimaka musu a cikin gidan don taya su aiki, musamman idan Jidda ba ta nan. Ita ke yin komai girki, don komai Intisar ke so Almudan zai ajiye aiki ya nemo mata, sannan ya koma ofis. Rayuwarsu gaba ɗaya ta zama cike da soyayya da kuma kula da juna. A yanzu cikin Intisar ya kai watan haihuwa, haka zalika 'yan uwan Jidda ma duk suna ɗauke da juna biyu sosai mami take kula da su duk da ba unguwa ɗaya suke ba. Ranar wata Lahadi Intisar ta tashi da ciwon naƙuda inda ta samu santalelen baby boy. Murna wajen Almudan, Intisar da Jidda ba a magana. Son duniya aka ɗora yaron, inda Hajiya ta ce a maida Intisar Kaduna ta ci gaba da kula da ita.
Sunan baban Intisar aka sa wa yaron, wato Abdullah. Za su riƙa kiran shi da Aman. Ranar da za su wuce ne tamkar Jidda ta yi. Tamkar ta hana su tafiya haka Jidda ta ji, aka bar ta ita kaɗai tana ta faman tunani. A ranar Almudan ya dawo Kano, cike da mamaki take kallon shi kafin ta ce, "Habibi, me yasa baka bari sai gobe ba?" Ya murmushi ya ce, "Sabida hayatina ba zan iya kwanciya ba tare da ita ba." Murmushi ta ce, "Kamar da gaske." Ya ce, "Me kike nufi da haka?" Ta yi murmushi ta ce, "Babu komai." Ya ce, "Jiya na je gida na gaida mami, na yi mamaki da na ga su Sumi da ciki." Murmushi ta ce, "Ka manta na faɗa maka?" Ya ce, "Na zaci wasa ne ai." Ta ce, "Ai ga shi ka gani da idonka." Ya murmushi ya ce, "Gaskiya kuwa. Ai ke ma ya kamata ki yi wa Aman ‘yar uwa ko?" Ta yi murmushi kawai ba tare da ta ce komai ba. "Ya kika yi shiru?" Ya ce yana mai gyara kwanciyarsa. Ita ma murmushin ta sannan ta ce, "Me kake so in ce?" Na ce yaushe za a yi wa Aman ‘yar uwa ne ko ɗan uwa? Ta yi dariya ta ce, "Ba yanzu ba." Ɗan zaro ido ya ce, "Sai yaushe?" Ta ce, "Ni ma ban sani ba, amma dai nan gaba kaɗan." Ya ɗage gira sama ya ce, "Kin tabbata?" Jijjiga mishi kai ta kawai ba tare da ta ce komai ba. Bayan kimanin mintuna 2 ta soma juye-juye ya ce, "Lafiya ba ki yi bacci ba dama?" Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce, "Ta ya uwa za ta yi bacci ba tare da ɗanta ba? Na yi missing ɗin Aman ne sosai shi ya sa." Tamkar za ta fashe da kuka haka ta ƙarashe maganar. Shi kam wani daɗi ne ke ziyartar zuciyar shi ya kasa ɓoye dariyar shi. Gami da farin ciki ya ce, "Ni ma ai kamar shi ne." Ta ce, "Ba kamar kai ba." Zaro ido ya ce, "Ni kuma ai dama kamar shi ne saboda duk ai bebinki ne ko?" Ta ce, "Sabida baka damu da ni ba shi yasa ni ma ban damu da kai ba." Ya murmushi ya ce, "Wannan dai ba gaskiya kika faɗa ba." Can gefen gado ta je ta duƙunƙune alamar ta yi fushi. Bai biye mata ba ya jawo ta zuwa jikin shi. Tun tana mutsu-mutsu har ta bari suka kwanta cikin aminci, so da ƙaunar juna. Washegari misalin ƙarfe 10:30 ta farka daga bacci. Tashi ta yi ta nufi kicin domin ɗora breakfast. Chips da burger ne ta haɗa tana yi tana kallon time domin ƙarfe 12 take da lectures. Cikin azama ta koma ɗaki ta shiga wanka. Tana fitowa ta ga Almudan zaune yana
Tana fitowa ta ga Almudan a zaune a ƙofar a zaune yana kallon hanyar ƙofar toilet ɗin. Ba tare da ta ɓata lokaci ba ta ce da shi, "Good morning, an tashi lafiya?" Tana magana ne tana goge jikinta mai ɗagar da ruwa. Murmushi ya ce, "Alhamdulillah, ke fa?" Dariya ta ce, "Ni ma haka." Wanda hakan ya yi daidai da kiran da Intisar ke ma Jidda. Da sauri Jidda ta yi picking saboda tsabagen murna da yake video call ne. Ta ma manta towel ne kawai ɗaure a jikinta. Kallo ɗaya Intisar ta yi ma Jidda ta kawar da kanta. Suka ci gaba da hira. Sosai ta nuna mata Aman wanda ke bacci cikin kwanciyar hankali. Ina daddyn Aman? Sai lokacin Jidda ta tuna da towel ne a cikin jikinta.
Kunya ce ta rufe ta, murya can ƙasa ta ce, "Ai baya nan." Ɗan zaro ido Intisar ta yi ta ce, "Ina ya je? Yau fa ranar Asabar ne." Lumshe idanu Jidda ta yi ta buɗe sannan ta ce, "Kika sani ko amarya za a yi mana? Ba na son zurfafa bincike ne." Dariya Intisar ta yi ta ce, "Kin ga alamomi ne shi yasa ba ki son zurfafa bincike." Ta yi dariya ta ce, "Ƙila hakan ne." Intisar ta yi dariya ta ce, "To Allah ya kawo ta lafiya ya zaunar da mu lafiya." Dan zaro ido Jidda ta yi ta ce, "Anti, ni gaskiya dai ba na son kishiya, mu biyun ma mun isa." Murmushi Intisar ta yi ta ce, "Kai wannan yarinya kin fiye son kanki da yawa. Ki ba shi shawara kawai. Kin ga idan ya yi huɗu ma ya ƙaro biyu, kin ga idan ya yi huɗu shi kenan an rufe ƙofa." Jidda fara'a ce ta ɗauke a lokaci ɗaya cikin wata iriyar murya ta ce, "Anti, don Allah ki yi haƙuri sosai." Maganar Jidda ta baiwa Intisar dariya. Almudan da ke gefe ma banda dariya babu abin da yake yi, musamman ma da Jidda ta zama tamkar wata abar tausayi a lokacin. Tasowa ya karɓe wayar ba tare da ta shirya ba.
Rintsa ido kawai Jidda ta yi sannan ta bar ɗakin tana ayyana sai ta kwana biyu ba su yi waya da Intisar ba. Tana cikin saka kaya ta ji ya shigo bedroom ɗin yana dariya. Ƙasa-ƙasa bai san ta gan shi ta miro ba, hakan ya sanya ta kuma haɗe rai. Sai da ya ƙaraso dab da ita sannan ya ce, tunda ba za a yi wa Aman sista ko kuma ɗan uwa ba, kin ga sai in ƙaro ta biyu su yi ta haifa min yara tunda ke kin ce a'a. Dariya ta ta ce, ni ban ma damu ba, komai ma mai kake so ka yi. Zaro ido ya ce, tamkar da gaske, ai kuwa zan baki mamaki. Bata kuma cewa ƙala ba, ta ci gaba da shiryawarta, shi kuma ya fita yana ta faman dariya. A dining ta gan shi yana breakfast, kallo ɗaya ta mishi ta kawar da kanta ta ce, na tafi school. Tamkar a mafarki ta ji ya ce, ba za ki je ba. Zaro ido ta yi ta ce, saboda me? Ina da test fa yau a makaranta. Ya ce shi bai damu ba, ni dai na gama magana, kawai zaɓi ya rage naki. Ta ajiye jakar a kan kujera sannan ta ƙarasa dining ɗin ta zauna ta soma cin abinci. Duk a tunaninta yin hakan ne zai iya sawa ya sauko tun da ya hane ta da zuwa makarantar. Kaɗan ta ci ta miƙe ta ce da shi, ga ni na yi breakfast ɗin ai. Ya ce, wannan kuma kanki kika yi wa ai. Zaro ido ta yi ta ce, haba Habibi, zan yi latti fa, don Allah in tafi. Miƙewa ya tare da kalmashi hannayensa a kan ƙirjinsa ya ce, babu inda za ki ba tare da kin gama abubuwan da ya kamata ki yi ba. Ta yi murmushi ta ce, me kuma ya yi saura? Na baka breakfast fa. Ya sosa sajensa ya ce, babu goodbye kiss bare ki ɗan rungume ni shine za ki tafi. Na manta ma ashe ma fushi nake yi da kai. Kai da ka ce za ka ƙara aure? Ya gyaɗa kai ya ce, ƙara aure ya zama dole my dear, gara ma ki kwantar da hankalinki. Rintsa idanu kawai ta yi ta koma kan kujera ta zauna tana jin wani azababben kishi yana nufota. Murmushi ya yi ganin ta yi fushi, ya sa shi ƙarasa inda take. Babu zato babu tsammani ta ji ya so mai mata cakulkuli ta ko'ina. Dariya ta shiga yi har da Allah ya isa. Bai bar ta ba sai da ya bari gaba ɗaya ta birkice hawaye na zuba. Ɗan kwali ya yi kudu, jakarta ma ta yi arewa, ita tana gabas. Ba ta gama rufe baki ba. Ta ji ya riƙo ta yana lallashinta, ta ce, wallahi test ne gare ni kuma lokaci yana tafiya. Na faɗa miki ba za ki je ba fa, ki daina damuna. Ta zaro ido da fuska ta ce, haba Hayati. Kar ka yi min haka mana, na ce na riga fa na yi latti kuma da gaske fa nake gaya ma.
Ya ce, oh, wato ni ƙarya nake miki kenan da na ce ba za ki ba. Shiru ta yi tare da ƙoƙarin miƙewa don ya gama ɓata mata rai. Yanzu test ɗin da za ta ƙwallafa rai ya hana ta zuwa. Wasu hawaye ne suka yi nasarar zubowa daga idanuwanta wanda ta gaza tsaida su. Ganin haka ya sa Almudan miƙewa daga sama ya ɗaga ta sama yana juyi da ita, duk da hakan na mata daɗi amma ta tsuke fuska tare da rufe ido. Sai da ya gama jijiya da ita sannan ya kwantar da ita a kan kujera. Tana ƙoƙarin tashi ta ji ya ce, kin manta yau ba ku da school? Kin manta yau hutu ake yi ne? Sai a sannan ta tuna cewa an ɗaga test ɗin tasu zuwa Monday. Turo baki ta tana murmushi a lokaci guda ta ce, shi ne sai ka wahalar da ni kafin ka faɗa min ko? Ya dariya ya ce, ai ina jin daɗin yin tsokanar ki ne na yi dariya. Dariya ta ce, har da zancen ƙara auren ko? Ya murmushi ya ce, oho, banda wannan da gaske nake yi ai. Kawai ya ɓata fuska ya ce, kawai ni ki min abin da nake buƙata. Kafaɗa ta buga ta ce, ka je wajensu su yi maka mana. Salati ya ce, saboda ba kya kishi na ko? Ta ce, na ga alamar mutuwa zan yi kafin lokacin ya yi. Ya ce, kenan ba ki da hankali ko? Wannan kishin naki idan ba ki rage shi ba ba inda zai kai ki. Shiru tai tana bubbuga ƙafafunta, wai ita a dole ya ɓata mata rai. Ya ce, ni babu ruwana da ke. Ta ce, ni babu ruwana da kai. Ya ce, to ki yi haƙuri. Kifa kanta ta yi tana murmushi yayin da wani sanyin daɗi ke ratsa ta. Ɗago ta ya cire ya ɗora ta a kan laps ɗin shi. Sannan ya ci gaba da rarrashinta. Sanadiyyar hakan ya sa su zubewa a ƙasa. Haɗa ido suka yi tare da fashewa da dariya.
Bayan wata 2, yau ya kama Friday ne, ranar da Intisar za ta dawo daga Kaduna har da Hajiya da su Ashinur, wanda yau ko gobe haihuwarsu. Suna tafiya ne Hajiya ta kira Almudan, nan yake faɗa mata cewar ya kai Jidda asibiti ne ba ta da lafiya. Farin ciki Hajiya ta ce, Allah ya sauwaƙe, amin ya ce sannan suka katse kiran. Da wani tunani a cikin zuciyarta, jin wani daɗi mara fasaltuwa yana ratsa ta. Jikoki sun kusa cika mata gida, ta ɓangaren su Jidda kuwa maganin malaria aka bata suka komo gida. Babu yadda Almudan bai yi ba akan kada ta yi girki, amma sanda ta yi sai da ta yi, da yake ta rufe ƙofar ta yi cikin sai da ta gama aikinta tsaf sannan ta fito. A falo ta gan shi ya haɗe rai tamkar hadarin gabas. Bata kula da shi ba ta shiga wanka, tana fitowa ta ji hon ɗin mota wanda babu tantama su Hajiya ne. Cike da sauri ta gama shiryawa ta fito. Suka yi mata yaya jiki, ta ce alhamdulillah. Intisar ce ta ce mata me ke damunki? Ta yi murmushi ta ce malaria ce. Allah ya sauke suka furta a tare. A hannun Almudan ta je ta karɓi Aman, amma ganin yadda ya wani shakunu ya sa ta juyawa ta gabatar musu da abinci. Ya ce Hajiya yaya Al'amin da Muhammad za su bar su su taho a cikin wannan yanayin? Ta yi murmushi ta ce insha Allah babu abin da zai faru. Gobe za mu koma insha Allah. Gyaɗa kai kawai ya yi ba tare da ya ce komai ba. Aman ne ya tsoma tsala kuka ya soma jijjiga shi ya ƙi yin shiru. Hakan ya sanya Intisar karɓar shi ta soma shayar da shi ya yi shiru abin shi. Wani kyau ya ga na musamman ya ga Intisar ɗin ta ƙara. Washegari su Hajiya suka juya Kedi bayan 19 ta arziki da ta yi wa su Jidda har ma da Mami. Ganin ta ji ƙarfin jikinta ya sanya ta zuwa ta same shi a falon shi. Time ɗin yana ta faman wasa da Aman. Ciki ciki ya amsa sallamar tata sannan ta zauna dab da shi ta ce sannu da hutawa. Ya ce yauwa. Sai da ta ɗauki kimanin mintuna 5 sannan ta ce Daddyn Aman, please ina son zuwa gida. Ya ce na hana ki zuwa gida ne? Ta ce a'a. Ya ce to sai kin dawo. Kallon shi ta yi kawai ta bar falon tana jin wani iri. Tana fita Intisar ta shigo suka ci gaba da fira cikin wasa da dariya. Abin da ya matuƙar baiwa Jidda mamaki kenan, wato ita yake haɗe rai. Na tafi sai an jima kawai ta ce tare da saka kai ta fita ba tare da ta jira amsarsa ba. Intisar ta kalli Almudan ta ce kamar akwai abin da ke damunta. Eh, haka rayuwarta take dama. Ya ce yana cilla Aman sama. Kallon shi tai tana son fahimtar wani lamari. Sharewa ta yi daga baya suka ci gaba da hirarsu cikin aminci, so da ƙaunar juna. Jidda kam tana shiga mota ta soma zub da hawaye ba tare da direba ya kula ba. Saurin dakatar da kanta ta yi ganin fa gidansu za ta je. Cikin mintuna ƙalilan suka ƙarasa gidan, a can ta tarar da su Sumi wanda kawo yanzu cikinsu su ma ya yi girma. Suna cikin fira Mami ta fito da wata leda wacce Jidda ba za ta taɓa iya manta wanda ya bata ita ba. Ta ce wata a cikinku ta manta da wannan kayan kuma da gani masu tsada ne, cewar Mami tana mai buɗe ledar. Murmushi Jidda ta yi ta ce Mami tawa ce, ina ta nema ban ganta ba. Murmushi Mami ta yi ta miƙa mata ledar ba tare da ta kula ba. Har bayan isha Jidda ta kai a gidansu kafin ta koma gida. Almudan ya cika ya yi fam tamkar wani wanda maciji ya sara. Jira kawai yake yi ya ga shigowarta. Ajiyar zuciya da ya ji hon ɗin mota ba ta fi 5 minutes ba ta shigo falon bakinta ɗauke da sallama. Ta ce Anty Intisar, Mami na gaishe da ke, ta ce a kawo miki wannan. Ta miƙa mata saƙon da mamin ta bayar. Intisar ta ce masha Allah, bari in kira ta. Tana gama faɗin haka ta bar falon, ita ma Jidda ta shige ɗaki tana kallon Aman da yake hannun Almudan. Ya kasa gane wane irin taurin kai ne da Jidda da ta kasa ba shi haƙuri su sasanta kansu. Ganin za a iya mutuwa idan bai daidaita da ita ba, ya sa shi samunta a ɗakinta yana hawaye. Ba ta yi ƙoƙarin sharewa ba domin barin su ta yi su zuba yadda su sa ransu. Da sauri ya ƙarasa tana ita ce take hawaye. Da sauri ya ƙarasa inda take ya rungume a bar shi yana goge mata hawayen. Hannu ta sa ta rungume shi ita ma domin da niyyar zuwa tana niyyar zuwa ba shi haƙuri. Ga shi ya riga ta. Murya can ƙasa ya ce ki yi haƙuri Hayati, ba zan sake ba kin ji?
A nan dai suka daidaita kansu gaba ɗaya suka koma yadda suke da.
Yau wata 2 kenan cif-cif ya kama ranar Asabar. Almudan, Intisar da Jidda na zaune suna yin lunch. Ana ta fira cikin wasa da dariya. Time ɗin Aman yana da wata 4 a duniya. Kamar shi da baban shi ta kuma fitowa tarkan Almudan. Wayar Jidda ce ta fara ringing, ganin Mami ya sa ta saurin ɗauka, inda Mami ke shaida mata cewar Sumi ta haihu jiya da daddare, yayin da Anisa da Jasmine suka haihu da safe. Sumi ta sami 'ya mace, Anisa da Jasmine kuma yara ne maza. Daɗi tamkar ya kashe Jidda, haka ta ji. Ta ajiye wayar bayan ta shaida wa Mami zuwanta yanzu yanzun nan. Ta kalli Intisar ta ce, "Anti, su Sumi ne suka haihu. Ta samu baby girl, Anisa da Jasmine kuma maza ne." Washe haƙora ta yi ta ce, "Masha Allah. Wata ɗaya kenan tsakaninsu da baby?" ta tambaya. Ta ce eh. Murmushi Almudan ya ce, "Ku shirya to mu je." Ranar suna yaran suka samu sunayen ɓangaren dangin ubansu, aka yi suna lafiya aka tashi lafiya, sai son barka. Bayan wasu watanni biyun ne zuwa yanzu Jidda ta kammala shekararta na farko a jami'a, ta shiga shekara na biyu. Aman ya kuma girma sosai, yaro mai masifar wayo. A falo ya tarar da Jidda da Aman suna wasa ya ce, "Amin Aman, zan kai momin Aman asibiti, ba ta jin daɗi." Tashi ta yi murmushi ta ce, "Allah ya sauwaƙe, bari in ɗauko hijab." Bayan ta ya bi da kallo yana jin wata ƙaunarta na kuma sukar shi. A can asibiti aka tabbatar musu da Intisar na ɗauke da ciki har na wata 3. Murna wurin Almudan, Intisar da Jidda ba a magana. Da yake wannan cikin na Intisar mai masifar laulayi ne, hakan ya sanya Jidda ta ci gaba da kula da girkin gidan har ma da Aman. Allah ya sa cikin hutu ne suke, shi ya sa ma aikin baya damunta. Sosai suka saba Aman ta yadda mai karatu baya zato. Don sanda za a yaye shi, shi ma a wurinta ya zauna. Kawo yanzu cikin Intisar ya shiga wata haihuwa. Yayin da babies ɗin su Jasmine sun yi wayo sosai, har kwatanta miƙewa ma suke yi. Shekara Aman ɗaya cif Intisar ta haifi santaleliyar ɗiyarta mai kama da ita kwabo da kwabo. Ya so saka suna Hajiya, amma sabida ya yi ma Intisar halacci ya sanya suna Hajiya Halima, za su riƙa kiranta da Suhaila. Wannan karon ba ta je Kaduna wanka ba, sai dai Hajiya ta aiko da wata dattijuwar da za ta ci gaba da kula da ita har su yi 40. Time ɗin Jidda tana exam ɗinta na second semester a shekara ta biyu. Almudan ya shigo bedroom ɗinta ya tarar da ita tana karatu. Littafin ya ɗaga ya ga pharmaceutics ne take karantawa, ya ce, "Sannu da karatu, yaushe za ku gama exams ne?" Ta lumshe ido ta buɗe sannan ta ce, "Gobe insha Allah za mu yi fefan mu ta ƙarshe." Gyaɗa kai ya ce, "To ina miki fatan alkhairi Hayati." Ta ce, "Thank you sosai Habibi." Wayar ta ce ta soma ƙara, hakan ya sanya ta miƙewa ta nufi inda wayar take. Kallon jikinta yake yana nazarin wani al'amari. A gajiye ta dawo daga school ta baje a falonta tana hutawa. Aman ya zo da gudu ya faɗa kanta yayin da Almudan ya shigo hannun shi ɗauke da su Sahila. Murmushi ya ce, "Sannu da dawowa, wannan school ɗin bata kyauta min ba gaskiya, irin wannan gajiya haka." Ta yi murmushi ta ce, "Shi karatu dama ya gaji haka." Ya zauna yana faɗin, "Kin ji abin mamaki, wai Ashinur ta ƙara haihuwa." Baki ta buɗe sannan ta ce, "Da wasa kake min ko da gaske?" Ta faɗa hakan ne tana miƙewa zaune. Ya yi dariya ya ce, "Ki zauna jira dai." Dariya kawai ta yi sannan ta ɗauki wayarta da niyyar kiran Ashinur, ta ga miss call ɗin Anisa. Ko da ta kira Anisa ce mata ta Sumi ta samu ta yi ɓari sosai, hankalinta ya tashi. Ta ajiye wayar ta dubi Almudan ta ce, "Haba Habibi. Wai Sumi ce ta yi ɓari." Sun yi jimami sannan suka je suka duba ta har asibiti. Bayan wasu watanni 5 ɗin zuwa yanzu Jidda ta gama shekararta ta uku a jami'a, sun shiga shekara ta huɗu. Sahila na tafiya yayin da Aman ya soma koyon magana. Almudan yana zaune da yaran shi a falo. Intisar ce ta ce, "Ni fa akwai abin da ke damuna."
Nisa ya ce, "Menene?" Ta ce, "A kan Jidda mana." Ya ce, "Me ya faru da Jiddan?" Cike da damuwa take faɗin, "Kawo yanzu fa ban ga alamar tana ɗauke da ciki ba, ka ga fa 'yan uwanta gaba ɗaya duk haihuwa ta biyu za su yi watan gobe, amma ita har yau ba ko watan wata ba ta yi ba. Auren ku fa yanzu shekara 3 kenan, a ganina ko za ku je asibiti ne." Murmushi ya ce, "Komai lokaci ne kin ji, kar ki damu." Ta ce, "Haka ne kam. Amma kada ta yi tunanin nan gaba za a iya ci mata fuska ne, tunda kai da yaranka har biyu fa." Ya ce, "Abin da nake so ki fahimta kenan." Ta ce, "Insha Allah ita ma babu komai, lokacinta ne bai ba." Ƙarashe maganar Intisar ya yi daidai da shigowar Jidda da Aman falon, bakinta ɗauke da sallama. Ta ce, "Anti, yau mun taki sa'a." Dariya Intisar ta yi ta ce, "Lallai kam, akwai wasu kaya da aka kawo, za mu duba anjima." Ta ce, "Wasu iri ne?" Tana mai zama a ƙasan kafet Intisar ta ce, "Gowns ne." Jidda ta ce, "Eh, ai kuwa za mu zaɓa." Banda kallon Jidda babu abin da Almudan ke yi, yana saƙa da warwara cikin ranshi. Bayan wata ɗaya 'yan uwan Jidda suka haihu a lokaci ɗaya, inda kowacce ta samu yaronta namiji. Murna wurin abbansu ba a magana. Ga shi dai Allah bai azurta shi da 'ya'ya maza ba, amma ya ba shi jikoki. Sai a wannan lokacin Mami ta soma damuwa da rashin haihuwar Jidda, ganin ko ciki babu. Su Jasmine sai dai bata ce mata komai ba. Sun koma makaranta ta ci gaba da karatunta cikin kwanciyar hankali, domin rashin haihuwar tata bai taɓa damunta ba. Asali ma tunani bai taɓa zuwan mata ba. Tana karatun test ne suna fira a falo ta ji mararta ta yi mugun murɗewa. Rintsa ido ta tana cije leɓe sabida azabar da take ji. Babu wanda ya lura da halin da take ciki duba ga kallon da suke yi. Cikin wani irin yanayi ta ce, "Anti Intisar, me ke zuba a jikina?" A rikice Intisar da Almudan suka ƙaraso wajen cike da mamaki ganin jini na bin ƙafafuwanta. Emergency aka kai ta, inda aka tabbatar da cewa ɓari ta samu. Babu wanda bai yi mamaki ba a cikinsu. Ita kam sai a lokacin ta ji zafin fitar ciki. Bata damu da Mami Intisar da 'yan uwanta da Almudan da Hajiya da su Ashinur. Ta fashe da wani matsanancin kuka gami da riƙe cikinta. A gigice suka kira doctor. Don duk a zatonsu wani mugun ciwon ne ke taso mata. Dakta ya tabbatar da lafiya ƙalau take, sannan hankalinsu ya kwanta. Ta yi kuka har mai isanta domin Hajiya ta hana a bata haƙuri. Gara ta amayar da baƙin cikin yanzu ba sai daga baya ba ta riƙa tashin hankalinta. Almudan kanshi ya yi wani iri gaba ɗaya, baya jin daɗin yadda al'amarin ya faru. Hajiya ta dafa shi ta ce, "Allah zai mayar da mafi alkhairi." Ya murmushi ya ce, "Eh." Gidansa aka mayar da ita, Mami ta ci gaba da kula da ita yadda ya kamata tun kafin ta koma gidanta. Ta soma zuwa school duba ga exams ɗin da suka fara. Bata koma ba sai da ta kammala jarabawa ta tsaf, sai dai kullum sai Almudan ya zo da su Aman da Intisar gaishe ta. Yau ta kama ranar Juma'a ne, ranar da za ta koma gidanta. Ta gama shirya komai nata, Almudan ya zo ya ɗauke ta. A mota ya ce da ita, "Amma fa Mami ta iya kiwo irin wannan kyau haka." Murmushi ta ta ce, "Ya kamata ka daina min haka." Ya riƙo hannunta ya ce, "Ina taya ki murna kin ji?" Ta yi murmushi ta ce, "Kai ma haka, ina taya ka murna kuma ina son ka sosai. Shekaran mu 4 kenan. Za mu ɗauko Aman daga school." Ta ce, "Allah sarki baby na, na yi missing ɗin shi." Ya kalle ta ya ce, "Bayan kullum sai kun haɗu da shi shine kuma har da wani missing?" Ta yi dariya ta ce, "Eh mana, sannan ma za mu yi take away, Intisar ba ta jin daɗi." Ta ɗan zaro ido ta ce, "Me ya same ta?" Ya yi jim sannan ya ce, "Kin san tana ɗauke da juna biyu ne." Cike da jin daɗi ta ce, "Masha Allah, Allah ya inganta ya kawo mana baby lafiya." Ya ce, "Amin ya rabbi." Duk wani rashin daɗi da yake jin kanshi shi kam da ya san kasuwar da ake siyo ciki da ya siyo wa Jidda, ko da tsadarsa zai sanya ya rasa komai nashi. Aman suka fara ɗaukowa a school sannan suka yi take away suka ƙarasa gida. A kwance suka ga Intisar yayin da Suhaila ke gefenta. Ganin su ya sanya ta miƙewa zaune tana murmushi ta ce, "Welcome back." Sannan suka rungume juna ita da Jidda.
A haka wata 5 suka daɗa shuɗewa. A time ɗin nan Jidda ta kammala first semester exam ɗinta na level 4. Cikin Intisar na da wata 6 lokacin. Har yanzu Jidda ba ta samu ciki ba. Kawo yanzu ta fara shiga damuwa amma ba ta taɓa nuna wa kowa ba. A kullum Almudan cikin kwantar mata da hankali yake da wata sigar domin ba fitowa fili yake yana faɗa mata ba. Lokacin da cikin Intisar ya shiga watan haihuwa, Jidda ta kammala digiri ɗinta, time ɗin shekarar su 4 da yin aure. Su Sumi ma ba su ƙara haihuwa ba, yaran biyu-biyu a lokacin. Walima sosai Almudan ya haɗa mata na gani na faɗa. Washegari Intisar ta haifi santalelen baby boy ɗinta mai kama da ita kwabo da kwabo, inda yaron ya ci sunan kawu Malam wato Abubakar Sadiq. Za su rinƙa kiran shi da Avid. Almudan ne ya so mace ce ya sanya sunan Hajiya amma sai aka samu namiji. Kawo yanzu Almudan ya gama ginin shi da ke Ahmadu Bello Way. Gida ne na gani na faɗa wanda fasalta shi ko kamanta shi ɓata lokaci ne. Bayan sun koma sabon gidan ne Almudan ya samu Jidda na waya inda take shaidawa Mami cewa a asibitin Murtala za ta yi internship ɗinta. Bayan sun kammala maganar ne ta miƙe ta ƙarasa kusa da shi ta zauna tana mai ɗora kanta bisa shoulder ɗin shi. Murya can ƙasa ta ce, "Ya Habibi, yanzu haka rayuwata za ta ci gaba da tafiya?" Zaro ido ya ce, "Hayati, me ya faru?" Fashewa ta yi da kuka ta ce, "Zan ci gaba da rayuwa ne kawai a matsayin juya." Saurin ɗora fingers ɗin shi a kan lips ɗin shi ya ce, lips ɗinta ya ce, "Ki yi shiru kar na ƙara jin kin yi wannan magana. Za ki haifa mana yaro insha Allahu." Ta yi murmushi ta ce, "Ni ma ina fatan haka." Ya ce, "Insha Allah, kar ki damu. Ki ci gaba da addu'a kin ji?" A nan su Aman suka shigo bedroom ɗin da gudu suna wasa ba suna wasa. Bayan wata ɗaya, Allahu Sami'ud Du'a ne mai amsa addu'a. Bayan wata ɗaya da suka kwashe ba tare da Jidda ta samu ciki ba, sai ta tashi da wani matsanancin zazzaɓi. Almudan na ɗakin Intisar time ɗin, haka ya sanya ta miƙe tana ganin jiri ta fita babban falo inda ta ga Aman na wasa da su Suhaila. Zama ta yi sannan ta ce, "Aman, kira min Daddy." Da gudu yaron ya shiga bedroom ɗin maman shi inda suke shiryawa ya ce, "Daddy, Ammi ta ce na kirawo ka." Da mamaki ya kalli Intisar saboda Jidda bata taɓa aikawa a kira shi ba sai yau. Ya san akwai matsala. Da sauri ya fita, ganinta a falo ya sa shi saurin ƙarasawa ya jawo ta jikin shi. Saurin firgita ya yi jin tururin zafin da ke fita a jikinta. Da sauri Intisar ta saka mata hijabi suka nufi asibiti. Test aka yi mata inda bayan an kammala suka tabbatar da ciki ne da ita na tsawon wata 2. Murnar Almudan har da hawaye, ita ma hawayen ne suka soma zubo mata. Mami kam zama ta yi ta sha kukanta tana ta godiya ga Allah. Haka Hajiya sujjada ta yi domin lamarin ba ƙaramin ɗaga mata hankali ya yi ba. A Hawas da matar shi Aisha da yaransu biyu suka zo duba ta har asibitin. Kwana 5 ta yi aka sallame ta ta koma gida. Tamkar kwai haka Almudan ke da Intisar ke kula da ita. Abin har mamaki yake ba ta, wani sa'in kuma ya sa ta kunya. A kwana a tashi babu wuya a wajen Allah. Ranar wata Juma'a Jidda ta haifi santaleliyar baby girl ɗinta wacce ta ci sunan Hajiya, ana kiranta ita ma da Amman. Yarinya tamkar Jidda ta yi tamkar Jidda haka take kamar an tsaga kara, sai dai ta ɗauko farin Almudan. An yi suna na gani na faɗa sannan aka maida Jidda gida domin wankan haihuwa. Amman na da shekara 1 Jidda ta ƙara haihuwar santalelen baby boy mai kama da Almudan sosai inda yaron shi ma ya ci sunan baban Almudan ɗin, suna kiran shi da Suhail. Haka dai abin Allah. Bayan wasu shekarun Jidda ta sake haihuwar ɗanta aka mayar mata da sunan Mami, ita kuma ana kiranta da Abida. Bayan shekara 2 Intisar da Jidda suka haihu a tare inda Jidda ta haifi namiji suka sa mishi sunan Almudan, ana kiran shi da Affan, yayin da Intisar ta samu ‘ya mace aka saka mata sunan Aunty Baby, suna kiranta da Afiya.
Rayuwarsu ta zama abin sha'awa duba ga yadda suka gina dangantakarsu a kan gaskiya da amana da yardar juna, uwa uba soyayya da ƙauna. Yau ta kama ranar Asabar ne, gaba ɗaya sun shirya domin zuwa Ado Bayero Mall da ke Zoo Road. Kowane yaro sai tsalle yake yi don za a je shopping da su. Shopping sosai babansu ya musu har ya kai ga Intisar da Jidda sun zuba musu ido domin babu damar su yi magana ya gwale su. Ta baya Intisar ta ji an dafa ta, wa za ta gani in ba Ziyada ba? Cike da mamaki baki na rawa ta ce, "Ziyada." Hawaye ne suka soma zubowa Ziyada. Daga idanu ta ce, "Intisar, ashe dama rai kan garai." Gefe Ziyada ta kalla, ta ga wasu 'yan yara kyawawa za su kai guda biyar, ta ce, "Yaranki ne?" Ziyada ta ce, "Biyu nawa ne, sauran na Anti Fa'iza ne." Cike da ruɗani ta ce, "Wace Anti Fa'iza kuma?" Dariya Ziyada ta yi ta ce, "Uwar gidan ce." Sai a lokacin ta kula da Jidda ta ce, "Wace ce wannan?" Intisar ta ce, "Jidda ce, matar Almudan ta biyu." Zaro ido Ziyada ta yi ta ce, "Ki da wasa dai kike min." Dariya Intisar ta yi ta ce, "Ga tawagar mu can ma na tahowa." Ganin yara takwas ya sanya Ziyada gaskata maganar Intisar, ta yi jim ta ce, "Ki yafe min, Intisar." Saurin rufe bakinta Intisar ta ce, "Duk da ban san laifin da na yi miki ba ko kika yi min ba, kowanne ya wuce insha Allah. Za mu iya ci gaba da ƙawancenmu?" Dariya Ziyada ta yi ta ce, "Ƙwarai ma kuwa." Saurin sunkuyar da kai Ziyada ta yi ganin Almudan, wata kunya ta lulluɓe ta. Dariya ya san da ya tuna da abubuwan da suka gabata. To uwa, a nan muka kawo ƙarshen wannan labarin namu mai suna Labarin Jidda, wanda Zainab Muhammad Yusuf Zibels ta rubuta.
Da fatan Allah ya saka mata da mafificin alkhairi, ya biya mata bukatunta na alkhairi, amin summa amin. Sai waɗanda suka ɗauki nauyin kawo muku wannan labarin, Hajiya Zulfa'u, Hajiya Uwani da Zulaika, sai kuma gidan zumunci na Zulfa'u WhatsApp group, dukkaninsu da suke Saudiya. Su ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan su ma Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex, nake farin cikin kasancewa a koda yaushe da ku, kuma nake muku.